Tsuguna bata ƙare ba bayan tsayar da ɗan takarar gwamna ta hanyar maslaha a jihar Gombe, yayin da rahotanni ke nuni da cewa rikici ya kunno kai a cikin APC a jihar bayan da aka ayyana Dr. Jamilu Isyaku Gwamna a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen 2027. An ce an cimma wannan matsaya ne a wani taron manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar wanda aka jagoranta a jihar, kuma gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya jagoranta. Majiyoyi sun ce taron ya tattaro manyan jigajigan jam'iyyar, inda aka tattauna kan makomar jam'iyyar da kuma dabarun tunkarar zaɓen da ke tafi. Sai dai wannan mataki ya fuskanci turjiya daga ɓangaren magoya bayan tsohon ministan sadarwa Isa Ali Ibrahim Pantami, inda suka yi fatali da abin da suke kira naɗin sarauta ga wasu 'yan takara a matsayin maslaha. Sun ce irin wannan tsari na iya haifar da rashin adalci da kuma tauye haƙƙin sauran masu neman takara. A wasu sanarwa da Farfesa Suleiman Muhammad ya sanya wa hannu a madadin mambobin da magoya bayan ƙungiyar Pantamiya Movement, sun bayyana cewa babu ingantacciyar maslaha a doka matuƙa haɗa 'yan takara da suka sayi fam ba. Sun ƙara da cewa dole ne a baiwa kowa dama cikin gaskiya da adalci domin tabbatar da demokuraɗiyya a cikin jam'iyya. Sanarwar ta kuma yi nuni da cewa dokar zaɓe ta ƙasa ta 2026 ta tanadi hanyoyi biyu kacal da jam'iyyun siyasa za su bi wajen zaɓen 'yan takara, wato maslaha ko kuma zaɓen fidda gwani kai tsaye. Sai dai sun jaddada cewa duk wata maslaha dole ne ta kasance ta haɗin kai, ba ta tilas ba. Wasu masana harkokin siyasa na ganin cewa irin wannan saɓani na cikin gida na iya yin tasiri ga ƙarfin jam'iyyar idan ba a shawo kansa da wuri ba. Sun ce rikicin na iya buɗe ƙofa ga hamayya, musamman idan aka kasa sasanta ɓangaren da ke gaba da juna. A halin yanzu dai ana ganin cewa kujerar gwamna a jihar Gombe na fuskantar rashin tabbas, lamarin da ke nuni da yiwuwar komawa tsarin zaɓen fidda gwani na ƙato bayan ƙato domin tantance ɗan takara da zai wakilci jam'iyyar a zaɓen 2023. Har zuwa lokacin kammala wannan rahoto, babu wata sanarwa a hukumance daga shugabancin jam'iyyar APC a jihar da ke nuna ko za a sake duba wannan matsaya ko kuma a ci gaba da ita.